Malam ce assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi. Da Allah malam, wace addu'a uwa za ta rinƙa yi wa 'ya'yanta? Na gode, Allah mai da malam gida lafiya.
Alhamdulillah, addu'o'i tun kafin haihuwa akwai addu'o'in da addinin musulunci ya tsara wajen saduwa.
Na'am.
Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana.
Na'am.
Da sunan Allah, Allah ka nesatar da shaiɗan gare mu, ka nesatar da shaiɗan daga abin da zaka hore mana, ka azurta mu.
Na'am.
Wanda annabin Allah ya ce idan har Allah ya kaddara, hadisi ne tabbatacce Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas, cewa in har Allah ya kaddara aka samu ɗa ta wannan a tsaduwan da aka yi na wannan addu'a, shaiɗan ba zai taɓa cutar da wannan ɗan ba.
Na'am.
Sa'an nan bayan ɗaukan ciki, ga addu'an da Maryam take yi wa wato ɗanta Isa, abin nan mahaifiyar Maryam take yi lokacin da take ɗauke da cikinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim.
Wa dhurriyyata min ash-shaytan. Na'am.
Ya Allah, ina neman ka tsare ta da zurriyarta daga shaiɗan jefaffe daga rahamarka.
Na'am.
Kaga wannan hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Huraira. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda za a haifa a duniya face shaiɗan ya zo ya zungure shi.
Na'am.
Shi yasa da ya faɗo sai yayi ihu. Yace sai Maryama da ɗanta Isa ta sanadiyan wannan addu'ar.
Allah. Na'am.
Saboda haka kenan shaiɗan yakan zo wa mutane a dukkan al'amuransu, kamar yadda hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, annabin Allah ce shaiɗan yakan halarci ɗan adam a dukkan al'amuransa.
Na'am.
Kenan a ko da yaushe mutum ya rinka wato neman wato Allah ya tsare shi daga sharrin shaiɗan.
Na'am.
Hakan nan hadisin da ya tabbata sahihul Bukhari, hadisin Abdullah ibn Abbas, da annabin Allah ya kasance yakan yi addu'a wa Hassan da Hussein.
Na'am. Na'am.
A'udhuhuma bi kalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma.
Na'am.
Cewa yakan musu wannan addu'a ya tofa musu na Allah ya tsare su daga dukkan ma wani sharri.
Na'am.
Saboda haka kenan hakan nan wato addu'o'in tsari na lokacin kwanciya da azkar, wato a dinga karanta ana tofa musu, wannan kuma a koya musu, wanda ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadis Abdullahi bin Umar bin Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda, ya koka wa annabin Allah yakan yi mafarki ya firgita cikin dare.
Na'am.
Sai yake annabin Allah sai ya koya masa wannan addu'a, a'udhu bi kalimatillahi tamma min Allahumma inni a'udhu bi kalimatika tamma min ghadabika wa min sharri ibadika wa min hamazati shayatin wa an yahdurun.
Na'am. أعوذ بكلمة وإيقاف وأن يحضروا. Na'am.
Yace duk lokacin da wannan addu'a shikenan babu wata firgita. Yace ‘ya'yansa da basu iya wannan addu'a ba rubutawa yake ya rataya musu shi.
Na'am.
Saboda haka kenan a yawaita addu'an isti'aza, ko da mutum bai iya larabcin ba, to yayi amfani ko da da wato a yarensa da ya iya, wanda an san akwai wannan itikadi tuntuni da laya da guru ya shigo ne ta waɗannan hanyoyi, a ce ka rataye abin da zai tsare ka.
Na'am. Na'am.
To ga addinin musulunci ya kawo mana abubuwan da in ka yi su insha Allahu ta'ala Allah zai tsare ka, zai tsare 'ya'yanka bi idnillahi ta'ala.
Na'am. Na'am malam, wata ta yi tambaya makamanci kamar yana da alaƙa da wannan, take ce addu'o'in da ake ma yara, shin tofa musu za a yi ko kuma shafa musu, tofa za a yi hannu a shafa musu, ko kuma kowanne aka yi daidai ne?
A'a, ai wanda ya taɓa ya sigar addu'ar ta zo, idan ta tofawa ne, tofawa za a yi musu.
Na'am. Na'am.
Misali in ruƙiyya ce, ruƙiyya tofawa ake yi, imma a tofa abin da za a sha ko a tofa masu a jikinsu.
Na'am. Na'am.
In azkarun naumi ne, ya zo cewa tofawa da shafawa ne.
Na'am.
Saboda haka yanayin zikirin da za a yi a gabar da za a yi, yadda addini ya karantar haka za a yi musu.
Na'am.
Wannan shi.
To Allah saka alkhairi.